Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul ke magana. Mu ci gaba da bayani akan abubuwan da suka danganci cryptocurrency, wato a wannan YouTube channel namu mai suna Abdul Sa'ad. A tsakanin jiya da shekaran jiya an samu massive failure na faduwar wato Bitcoin. All altcoins sun riga sun faɗi, inda Bitcoin ya taɓo wajen da ina ga a cikin watanni bai taɓa zuwa wannan wajen ba. Duk faɗuwan da yake, bai taɓa zuwa wannan wajen ba. In ka duba nan da kyau, za ku ga cewa market tana muku nuni da cewa kasuwa a faɗi take, yana muku nuni da cewa lalle an faɗi kasuwa. So abinda nake son ƙara yi mana tuni akai shine, market can never go in one direction. Market can never be in one direction. Dalili, even physical business za ga cewa cannot be going in one direction. Yau idan ka fito kasuwa ka samu ₦100,000, ko kuma mu ce ka samu ₦1,000, so kai tsammanin gobe za ka samu haka, kuma ka kai tsammanin jibi ma haka ne. Ko da yaushe kai dai bukatan ka fito a sa'a ka samu alherin kasuwa. Amma abu ɗaya baya iya yiwuwa a ce wai abu ɗaya shi ake ta yi ko kuma shi ake ta samu, alhalin kuma ga mutane da dubunnan mutane, ko kuma mu ce a miliyoyin mutane a cikinta suna yawo suna siyan kayayyaki kala-kala. So irin waɗannan abubuwan su suke faruwa a crypto market da forex baki ɗaya. Dole ne zai zama da cewa a lokacin da kake kasuwa irin ta crypto, dole ne ka sa a ranka cewa fa kaman ka shigo kasuwa ne wacce ta shahara a duniya. Ka bambanta kanka da kasuwan da kake zuwa kasuwa a nan a jihar ka zuwa wani wajen, ka je wani wajen, ka je ka ɗanyi kasuwancin ka. A'a, ka sa a ranka cewa wannan kana dealing ne da mutanen duk duniya gabaki ɗaya. Yawwa, ka sa a ranka cewa saboda kuɗin da ke zuba a cikin wannan kasuwar, ina tunanin a duk duniyar kasuwanci babu inda aka taɓa zuba irin waɗannan kuɗaɗen, inda za ka je gansu mararan waɗannan kuɗin su ne akan wannan ake jujjuya su a wannan wajen. Kuma single one organization ne providing wajen, wanda kuma yana riƙe da waɗannan kuɗaɗen ko kuma kuna juya su. Ina tunanin duk duniya babu irin wannan sai a kasuwa irin ta wato online businesses kamar forex ko cryptocurrency. To abin da zaka fara sawa a rai shine, bayan ka yi tunanin wannan, kasancewa ka shigo kasuwa, shine mutane da dama sukan ce Bitcoin ya yi zo ya dropping. Yes, BTC, it has to drop saboda wasu dalilai waɗanda dole ne dukkanin wani abu dama zai zo ya tafi kuma ya dropping a yadda ya so. So now, tunda mun ga cewa Bitcoin ya yi drop, wato BTC ya yi drop zuwa up to how many dollars? Bari mu je mu gani, mu duba shi. Bari mu je mu duba shi a wannan. Bitcoin ya yi dropping up to 30,000 US dollars, 30,102, about that amount ya dropping, inda ya zo zuke ya koma sama. In ban manta ba, recently Elon Musk wato ya yi tweet inda ya janyo faduwan Bitcoin sai da ya zo nan, tun daga inda na taɓa muku nan shi, wato inda ya ce "Tesla has now temporarily stopped buying using BTC", ko da a dalilin za ku je ku yi buying na wato market nasu, wanda ya janyo wannan candle din ya dropping, aka samu kubarar rising nashi. Sannan kuma a jiya Bitcoin ya zo ya wannan ce dropping din, wanda ya all the way down to this level. So to me, akwai abubuwan da aka yi raɗe cewa na China, wato sun yi bayani akan cewa wai suna so a maida case da aka yi shi tun 2017 ko 28 2017, cewa na dangane da Bitcoin, a dawo da case din, ya zama da cewa legalizing din shi da za a yi ko kuma ya za a mai, inda wasu suka fito suka nuna cewa wannan news din is a false news, wato news ne wanda yake ba na daidai ba, wanda wasu suka kasa gane me ake nufi da news ɗin da aka ce ba na daidai ba. Kun gane ai?
Abin da yasa nake muku waɗannan bayanai shine ya kamata a ce a koda yaushe rinka nuna muku ilimi dangane da waɗannan abubuwan. Abubuwa ne wanda suke da matuƙar amfani waɗanda ya kamata ka rinka sanin su a matsayinka na crypto trader. Ina ga wannan YouTube channel ita ce ta farko wacce take bayani akan duk wani abubuwa da suka danganci ilimi dangane da wani abun, ba wai in nuna muku yadda ake samun kuɗin direct ba. Ka fara samun ilimi akan abun, saboda komai in ka sami ilimi akan shi, to shigan shi zai zama ma abu mafi sauƙi. Kamar yadda na bayani cewa na yi trading forex market, in ba a manta ba, a baya na yi bayani sosai da sosai inda na ce lalle na yi trading forex. A forex akwai abubuwan da muke, akwai currency pair, inda su ma duk waɗannan abubuwan duk akwai su a forex. So akwai euro USD, kun ganta, su ma suna nan da dama abubuwa waɗanda, I'm sorry, bari na refresh wannan page ɗin. Kun gani? So irin abubuwan da ke faruwa a forex ma kusan duk yawancin haka ɗin ne. Muka je muka duba gold, wanda gold shi ake haɗa shi da wato Bitcoin, wanda mutane suna tunanin bai kamata a ce still ana amfani da wanda Bitcoin shine kishiya na gold. In ya zama da cewa Bitcoin zai ci gaba da rising, ya ringa yin sama, to za ku ga yawanci gold yana faɗuwa ne. Mutane za su tambaya me ya haɗa gold da Bitcoin. Shine mutane sukan ciro kuɗinsu da yake cikin gold, wato long term investing. Zai zama da cewa Bitcoin din ya zo, tunda kun ga Bitcoin ya zo ya beating gold, zai zama da cewa mutane before, idan ka riga kun san a ko physical ne, mata ko kuma mace, a yawanci ma matan sukan je su sayi gold a kasuwa, su zo su ajiye shi, su yi ado da shi, su yi wannan. Kuma wani lokacin za ku ga ya zo ya ɗaga, wanda zai zo ya ba da profit a gaba. So people will think that tunda da gold ake ajiyewa, kamar a forex da mutane sukan je su yi buying gold for a very long time, wani up to one year yana holding wannan gold and with the purpose of zai zo ya bashi a ninkin ba ninkin kuɗin da ya sa. So Bitcoin da ya fara tafiya, ya fara rising, ya fara yin sama, sai ya zama da cewa tun daga nan lokacin da Bitcoin ya kai zuwa wani mataki wanda mutane suka fara sanya hannun jarinsu a kan shi, inda ya fara yin sama, ko mutane suka ga cewa da su fara barin su da su rinka barin kuɗinsu a cikin wannan gold din, they will rather leave it in Bitcoin. Ya zama da cewa Bitcoin din shine kamar gold ɗinsu, suna ajiye shi da shi kuma suna samun kuɗi da shi. More especially, in ba ku manta ba, muna da miners waɗanda they are mining BTC, ko kuma mu ce they are mining altcoins, some altcoins kamar irin su Ethereum da duk sauransu. So su ma waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ake wato trading ɗinsu, ake amfani da su wato wajen ajiye kuɗaɗe. Na yi bayani sosai da sosai kan security na wato ajiyan kuɗi na Bitcoin da sauransu. Abinda tun da na ce abu ne na online, dole dai kai providing security wanda za ka yi protecting na kanka akan duk wani online transaction da za ka rinka yi. In muka duba a nan, za ku ga cewa a CoinMarketCap mun samu dropping na many things. Kun ga Ethereum yana ciki, wanda in ba a manta ba, Ethereum duk da cewa Bitcoin yana faɗuwa lokacin da Elon Musk ya magana nan, kun ga Ethereum lokacin sama yake yi da sauran, saboda me? Magana Elon Musk ba za ta affecting Ethereum market ba, it will only affect BTC market, saboda akan ta magana. So then some altcoins waɗanda suka yi defending, waɗanda suke follow by BTC din, suna yin abun da a wayanda suke a ƙarƙashin Bitcoin din suna taka rawansu ne akan rising da falling na Bitcoin. Su ma waɗannan za ga cewa sun ɗan fafaɗi. But recently da aka yi magana a wannan abin da ya faru a jiya, shi ya janyo duk waɗansu abubuwa sun fafaɗi except a stable coin irin su USDT ɗin nan, irin su Binance BUSD ɗin nan, Boost ɗin nan, BUSD da sauransu. Amma duk wani abu da ya danganci altcoins have dropped, komai ya yi ƙasa. So anything goes up must come down, so and everything goes down must go up. Haka market take, haka behavior na trading yake. Dole ne ya zama da cewa ka san da waɗannan abubuwa, ka gane musu, ka fahimce su, ka san me ake yi a kansu, kuma ka gane su, ka san komai da komai. Mun ga wannan internet computer din da sauransu, komai dai da kuke gani, ga percentage ɗin da ya rinka faɗuwa nan, inda akwai Doge yana ciki, akwai Cardano, XRP, akwai Polkadot, shi ne wannan wanda ya je up to 45,000 US dollars. Sannan akwai Uniswap da Litecoin da Chainlink da sauransu. Duk dai abubuwa nan kuna gani. In muka duba nan, shi yake a wannan muna cikin Coin Market Cap ne. So waɗannan abubuwa su suke nuna muku da cewa wato altcoins sun yi dropping. In abu na tashi ne, za ku ga yawanci kan nuna muku green kamar wannan kenan. Kun ga Theta da shi stable coin ne, kun ga ai bai nuna muku ya sauka ba. So shi ma wannan wani waje ne wanda za ku rinka dudduba duk wasu abubuwa na tracking na wasu coins naku. Kun ga USD coin, USDC nan is stable coin, kun ga yadda yake tafiya. Sannan akwai duk dai wasu abubuwa da kuke tunani. Akwai Binance, kun gan shi ne, Binance US dollar, kun gan shi. Abinda nake shine BUSD inda na muku bayani. Kun gan shi, kun ga yadda yake, kun ga shi wannan ai bai faɗi ba. So abubuwa suna nan da dama waɗanda za ku ga cewa su ba su faɗi ba, but everything related to crypto have dropped, have dropped. Komai ya yi dropped. So now, su waye suka samu kuɗi a cikin crypto market bayan wannan massive failure da aka samu na Bitcoin? Duk da cewa Bitcoin ya yi dropping na wannan, waɗanda suke cikin spot trading za su ga cewa account ɗin is below what they have put. Ya riga ya yi, maybe some ya yi dividing account nasu, some kuma ya riga ya rage shi zuwa 40 to 30% ɗin capital nasu. So duk da cewa ana yin wannan abubuwa, mutane da dama wasu sun samu kuɗi tare da trading. Akwai BNB down wanda muke kiran shi na wato price movement na wato kasuwa wanda yake is downward movement. Idan ya zama na cewa wannan shi ana trading din shi is like spot trading. So the difference is quite clear that a spot trading muna siyan abubuwa ne with the aim of zai rising, yayi sama, ko ba haka ba? Sannan kuma shi kuma a nan mukan siye abubuwa ne idan ya zama da cewa a spot trading, let me make it example, idan ya zama da cewa a spot trading BNB is rising, za ku ga cewa a nan BNB down is going down. So how can you trade this thing? Ta yaya za ka yi kai trading din wannan BNB down ɗin nan da sauransu? Ka kumanta Binance, ina ga su kaɗai ne wanda suke providing this downward movement na wato currency. Kun ga kamar yadda muka inda a jiya na san mutane sun samu waɗanda suke da are wise, they know more about this crypto, sun shiga irin su BNB down ɗin nan da sauran, sun samu alheri, inda ya kai ya kawo da cewa Binance karan kan sun ga irin mahaukatan kuɗaɗen da aka samu, inda suka ce is not longer available, inda suka dinga cewa under maintenance, menene, close something mai, saboda mutane sun samu a massive wannan. Ko wani aboki na wanda ya zo wajena a gabana ya yi trading wannan abun, he made a lot of money, ya samu kuɗi a jiya sosai da sosai, wanda kuɗi ne ba na ƙanana ba. Ya samu kuɗi sosai da sosai, inda mutane na kukan faɗuwa, shi kuma yana kukan riba. So irin waɗannan abubuwa, ya za ka kai trading ɗin wannan abubuwa? A the best option da zan baka advice shine, before you trade this one, you have to know the fundamental reason da yake affecting market before you can be able to make a decision on this trade. Dole ne ya zama da cewa ka san fundamentals na crypto, me yake rising market, me zai janyo market ta faɗi, ya abubuwan suke tafiya. Idan ka san waɗannan abubuwan, to za ka samu alheri na wato wannan BNB down. Yadda ake trading BNB down shine na faɗa muku. Idan ya zama na cewa kun je kun ga chart at spot trading, wato BNB is going off, kun gane, is going off, sai ka je ka duba wani support and resistance, kana tunanin is going to go down at that very level, sai ka zo ka ce ka yi buying BNB down. So idan yayi wannan, let me make it another example. Idan ya zama na cewa BNB is going off, this place is a support point or this place is, ko kuma bari na je in shiga da ku direct zuwa cikin chart na wato BNB din, saboda naka kamar shi ya fi yawa. BNB USD a down market ba lalle ba ne sai wai a ya zama da cewa ka san me zan ce muku, ya zama da cewa ka san me zan ke so in ce. Ok, sorry, ina so nuna muku chart ko gashi nan. Alright, now BNB is going off. Shi kuma can BNB down is going down. Za ku je ku duba if this BNB is going up, shi kuma can za ku gan shi is going down. So idan ya zo nan wajajen, sai ka kintata me ya yi daidai da wajen nan da mun yi bayani sosai da sosai, ina ga akan support and resistance. Kun gani nan wajajen, kun ga ai nan ma da ya zo nan wajajen, da ya zo nan kafin ya break out na wannan line din with making of this candle da ya kasa, kun ga ai ya zo ya zuke shi. Nan ma ya zo ya bada wani tail, ya zo ya zuke ta, wannan ma haka. To nan kuma ya fara tafiya, sai ka zo ka kintaci wannan tafiyar, ka kintaci wannan tafiyar, sannan ya zo kaga ya bada wannan dogon candle din. Still sai ka drawing menene ake kira support and resistance kai, ka ja wannan line. Kun gane? In ka ja wannan line, kun ga ai abubuwan sun zo muku kusan wannan. Sai ka ja wannan line, kaga yayi daidai da wannan inda ya zo ya karye, sannan kuma ya kuga ya bada wani sirrin dogon abu. To a BNB down da ya wannan down din, kai kuma ka je ka taking advantage, ka je ka yi buying din wannan BNB down nan. So za ku ga cewa BNB down din ya zo ya yi sama, ya baka kuɗaɗe masu matuƙar yawa. So a nan sai ka exiting na market ɗin, ka kare ka ci ribar kasuwanka. Ina fata an fahimta. So haka trading din shi. Sannan nan ma gashi nan da ya zo nan wajajen, sai ya zo ya bada wannan a candle, dogon candle din, sai ya zo ya bada wani, sai ya zo ya fita, wato sai ya bada reversal candles da yake nuna cewa kasuwa is going to reverse. Sai ga waɗannan abubuwan. So trading is not that easy. Dole ne ya zama na cewa kana fahimtar abin kuma kana ƙara fahimta, kuma a kodayaushe kana samun knowledge dangane da yadda ake trading na wato waɗannan abubuwa. Abubuwa ne masu matuƙar amfani, abubuwa ne waɗanda idan ka bi su za ka rinka samun alherin kasuwa a kodayaushe. Trading yana buƙatar ka samu waje ka nutsu. Idan ka yi a trader, kamar yadda nake nuna muku yadda ake yin abubuwan trading din, sai ya zama na ka nutsu, ka samu isasshen wuta da na Najeriya, tsakani ga Allah, musamman ma nan arewa, ba mu da isasshen wuta da suke ba mu damar mu rinka abubuwan da ya kamata. So inda za ka samu wajen ka rinka fahimtar chart din. So kamar yadda Turawa suke yi, za ga wani ya je ya zauna a wajen shi, ya je ya yi share lokuta masu ɗimbin yawa a waje ɗaya yana trading ko da yaushe, sai dai ya rinka cash out na kuɗaɗe masu yawa. A Binance, tsakani ga Allah, waje ne wanda akwai kuɗi a cikinta, kuma kuɗi ne waɗanda suke tamkar za kaman daga ruwan saman su ake ana jeho ma idan ka iya trading da su, wato Binance din. Sannan mutane da dama akwai yan future trading kuma. Future trading na yi bayani sosai da sosai akan shi. Na yi bayani sosai da sosai akan future trading. Saboda haka bari na je in shiga da ku cikin full advance in kai ku wato derivative a coin future. Na yi bayani sosai da sosai akan future trading, inda na nuna muku cewa lallai future trading shi ma akwai alkhairi sosai sosai a tattare da future trading ga waɗanda suka iya future trading din. Inda na yi tutorial shi ma mai ɗimbin yawa dangane da wato future trading, akan abubuwa da suka danganci future shi trading din. Ba a manta ba, kun ga nan wajajen shi muke kira da wato abin da ya danganci wato cross da cross da menene ma. Bari na fito da wannan saboda wannan ya dan fi daɗi saboda ku gani. Kun ga akwai crossed, akwai kuma menene, isolated. Kun gan shi na inda na ce muku a trading na waɗannan abubuwa, trading ne waɗanda yake ya kamata a ce a duk lokacin da za ka yi su ka fahimci ya ake trading nasu. Na yi bayani sosai da sosai akan cewa idan za ka yi, ka rinka sa abinka a isolated, inda this video I don't want it to be very long. Na yi shi ne in short domin ƙara mana fahimta dangane da abubuwan da suka faru a kan wannan wato shi a faɗuwa da aka samu, masu faɗuwa da aka samu na cryptocurrency. Sannan kuma ga waɗanda suka san chart za su san duk abubuwan da suke faruwa a wajajen nan, waɗanda very soon insha Allah we will discover that one. Sannan akan future trading, insha Allah zan zo faɗa muku yanayin da za ku rinka trading da shi ga waɗanda suke son su rinka sa $50, $100, $200, up to thousands of dollars. Insha Allah I will do video da yadda za ku rinka trading future kuna ɗaukar riba a wato ko da yaushe a cikin sha'aninku na wato kasuwa.
Wato na wannan cryptocurrency. So da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta ku yi subscribe wannan YouTube channel din namu, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen wato ba ku bayanai ko kuma nuna muku wasu abubuwa da suka danganci cryptocurrency. Kun ga BTC ya karu zuwa 40,000 naira ga yadda ya faɗi. Kun ga nan har sai da jima 27,000. Kun gan shi 27,500 a kan future trading, inda now is still recovering to 40 something thousand dollars. Kun ga wajen, kun gani yadda ya ga inda ya faɗi, ga kuma tafiyan da yake a halin yanzu. Sannan kuma mun yi bayani akan wasu, idan ka riga ka san waɗansu chart dangane da Bitcoin, za ka ƙara gane. To wannan dai ba ƙaramar tafiya ba ce in Bitcoin ana so ya recovery, but idan if you are a wise, ka san cewa Bitcoin market is still dropping. Kun ga abin da ya faru a nan, sai dai a ce na wani ya fi wani yawa. Kun ga nan ma ya yi dropping ne, ya zo ya rising zuwa sama, sannan ma nan sai ya zo sai ya dropping, still ya ƙara rising, ya yi rising mai yawa. So now sai ya zo ya ƙara wannan dropping wanda Elon Musk ne ya yi magana ko, sai ya zo ya wannan dropping din, wanda a ƙarshe shi ma din da kun ga da ya fara dropping din, sai ya zo ya fara making another rise of, inda ya ci gaba da tafiya, inda kuma a je drastically ya yi muguwar faɗuwa, wacce faɗuwa ce mai matuƙar ban tsoro, wacce ta sa mutane da dama suka shiga wannan abu. So I'm not a financial advisor although, but I'm going to give you one signal, shine a duk lokacin da irin kasuwa ɗinnan ta faru, shine na yi bayani a group ɗina, wato na WhatsApp group nawa, waɗanda suke cikin group na, waɗanda ba masa ciki, they can talk to me on my number insha Allah. The group is totally free, ba wai kuɗi ba ne wanda ake biyan shi kuɗi ko wani abu. A na buɗe group ɗin ne free domin a ƙara wa juna ilimi dangane abubuwan da suka danganci cryptocurrency. Ga wanda yake sha'awa joining group namu, in description na wannan video za ku ga number na, za ku yi contacting ɗina insha Allah a WhatsApp. Ka ce min kana buƙatar Allah za ka shiga group ɗin nan nawa, insha Allah I will provide the link for you so that you will join the group. Ga waɗanda suke so su siya waɗansu coin, waɗanda kuma yanzu za su shiga ko kuma suna da extra kuɗi da yake ƙasa, it is time for you now to buy some altcoins. Akwai XXXXP wanda na yi magana shi a group, na ce a siye shi. Sannan akwai Bell. In muka je muka dudduba su, inda zan zo in yi bayani insha Allah zuwa ko an jima ko gobe akan waɗannan abubuwa. Akwai Bell, akwai Civet, wato Vet, ko kuma bari na yi amfani da note in yi rubutu. Akwai Bet, akwai Bell, akwai Vet, akwai wato SXP, akwai BNB, sannan kuma akwai mene, Cake, Pancake shine. Akwai Pancake wanda shine abbreviation na wato Cake a Binance, za ku iya ku siye shi. In kana da kuɗi ma, still you can buy Uniswap. Uniswap is a good coin, za ku iya ku siye shi. Sannan kuma akwai, there are many waɗanda they have dropped. Yanzu kun gane, yanzu wasu suke samun kuɗin, yanzu wasu za su samu kuɗi a crypto. Kada ku yi tunanin Bitcoin ya zo ya shiga 25,000 US dollar kai expecting ba zai kuma all time high ɗin shi ba. Idan ya zama na cewa people like su ake su zan ce muku like Tesla, wannan Elon Musk, da cewa da yanzu wasu sukan fara jin haushin shi. It's normal, yana yin politics na shi ne dangane da yanda yake a matsayin shi na babba, yana yin abubuwan da yake na shi ne, but he has nothing to be blamed. Ba shi da wani abin da za ka iya kai blame din shi, saboda ba kai kawo shi harka ba, shi yana yi ne domin yana ganin ai abin da yake shi ne daidai. So irin waɗannan abubuwan duk za ku iya ku abin nan ɗinsu. Akwai irin su waɗannan da abubuwan da na faɗa muku, za ku iya ku siye su, ku rirriƙe su. Kun ga akwai Microsoft, akwai wani waɗanda ake JP Morgan ɗin nan, a dukkanin suna da Bitcoin ɗin, inda JP Morgan recently ya yi wani tweet akan cewa Bitcoin zai reach all time high, reach 124,000 US dollars. Sannan kuma inda ya zo ya magana faduwan shi da sauransu. To duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce mutane da dama suna iya bibiyan su. Fundamental reasons ɗin suna da matuƙar amfani, ka rinka bin su, ka rinka fahimtar su, ka rinka gane musu. Insha Allah za su rinka taimakon ka akan waɗansu abubuwa wanda a gaba zan zo muku bayani yadda ake bin su ma daki daki.
Allah ya bamu nasara da sa'a kan wani abu. Na ji da dama da jama'a suna mun magana a private na, suna nuna min da cewa abubuwan da nake koya musu sun je suna biyan kuɗi sama da ₦50,000, 100,000. Wani ya je ya biya, bai samu ilimin da nake koya shi akan YouTube ba. Hakan gaskiya mun daɗi na ganin cewa ina nuna wa jama'a abubuwan da yake a wanda zai amfane su a rayuwarsu har zuwa ƙarshen rayuwarsu, saboda wannan abu ne wanda ba za a daina yin shi ba. Gaskiya hakan yana min daɗi, saboda mene? Ina jin daɗi ya zama da cewa na bada, na providing ilimi free, yanda ni wani abun na je na biya kuɗi ne kafin na same shi, but na biya ne daga wajaje manya-manyan professionals. Although ban yi asara ba, duk abin da ka biya kuɗi da ilimi aka koya mashi ba asara ba ne ba. So ni dai bana an san wani kuɗi ko wani abun dangane da koya ma, ina koya shi for free ne domin Allah, domin ka samu alkhairi, kai ma ka taimaki wasu. Allah ya bamu nasara da sa'a. Da wannan nake cewa sai an jima, bisalam.